Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wani bidiyo daga tashar Biniya Tech. A wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna mana yadda za mu gyara wannan matsalar ta Miracle Box start button baya yi. To kafin mu je da gabatar da bidiyon, idan ka sabon zuwa wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya burge ka, ka taɓa wani like. So kamar da kuke gani, wannan start button ɗin baya yi duka. To ya ne ake ana gyara wannan matsalar? To hanyar gyara shi hanya ce mai sauƙi. So mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. So za mu iya yin close ɗin wannan gudun, sai mu fita. Ba mun fita, sai mu yi selecting ɗin a shi Miracle Box ɗin, sai mu taɓa mouse ɗin mu a wannan ɓangaren, sai mu taɓa wannan open location. Ba mun taɓa open location, sai mu tura a sama, sai mu ga wannan box data ɗin, sai mu danna shi. Ba mun taɓa box data, za mu iya nemo a wannan gurin mai suna handle, sai mai delete ɗin wannan a folder, ko folder a wannan a document, sai in danna delete. So bayan na danna delete, sai na fito, sai na dawo na gani Miracle Box ɗina yanzu start button yana yi ko baya yi. Bari ku gani, bari ya buɗe, mu ba shi time kaɗan. Ok. Masha Allah, start button ɗinmu yana yi yanzu, ga nan kun gani ya fito, a da kuma kulle yake. So duka duka a wannan bidiyo a nan za mu dakata, mu kasance a cikin wani bidiyo na gaba. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka yi like. Thank you.